Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 41. Lokacin da suka je, sai ya cika yake yana batsiya, suka miƙa masa takardar hannunsu, suka ce gashi nan ya ce ka yi signing a nan don tabbatar da abin da ka ce. Karɓa Sagir ya hau dubawa kafin ya yi signing ɗin, da murmushi ya ce, "Wai ku nufin kuna meye nufin kuna akan wannan takardar? Sai ya hana ni abin da na yi niyya yi ne?" Wani daga cikinsu ne shi ma ya yi murmushin ya ce, "Ai tun da ka sa hannu zance ya ƙare. Wannan da kake gani ita ce takardar da za a miƙa wa mahaifinka ita. Kuma ka sani, a duk lokacin da kuka yi yunƙurin bibiyar rayuwar Profesa, a lokacin idanmu na kanku. A maimakon ka gama a wajen, sai dai ka ga idan mahaifinka a wajen, ya gane wa kansa irin mugayen laifukan da ɗansa yake yi." Ko kaɗan Sagir bai yi zaton rubta shi suka yi ba. Take hankalinsa ya mugun tashi. Cikin tsananin takaici ya kai ɗayan hannunsa ya naushi, ya kai ɗayan hannunsa naushi yana mazurai. Su dai a nan suka bar shi suka nufi wajen Dr. Umar ɗin. Kallon takardar Dr. Umar yana juya ta kafin ya ce su ma su ce ma yaran kafin ya ce ma yaran a je a fito da shi. Nan aka tuso ƙeyar su Faisal da aka kulle a wani ɗaki. Haka shi ma Sagir ɗin aka tuso ƙeyarsa. Lokacin har dare yayi, bayan sallar isha'i duhu ya shiga sosai, hakan yasa ba su gane yanayin gidan ba har suka gama fitowa. Ko da suka fito ma, rufe musu ido aka da kyalle da kuma hannayensu da aka ɗaure, babu damar su fahimci inda suke har suka bar unguwar gabaki ɗaya. Sai da aka shigo gari da su kafin aka watsar da su can wata gefen wata unguwar bayan an buɗe musu ido. Sannan waɗannan 'yan sandan suka ba wa tasu motar wuta don barin wajen. Mira na falo har yanzu sai duba agogonta take yi, bata ga alamar zuwan Dr. Umar ba. Gabaki ɗaya hankalinta ya tashi, gashi bata san me za ta ce wa Abba ba, don tun ɗazu yake zuba idanu ganin Umar ɗin bai gansa ba. Daga yanayin yadda yake kallonta idan ta leko waje, yana son jin ƙarin bayani ne, ita kuma ta ƙi ƙarasa wajen saboda bata san me za ta ce masa ba. A haka har ya shige ɗakinsa saboda yadda duhun dare yayi. Yana cikin Safa da Marwa kenan ta ji alamar buɗewar ƙofa. A hankali juyowa ta yi a razane, sai kuma ta ga ashe Umar ɗin ne. Da mamaki ya bi ta da kallo, sai dai bai yi mata magana ba, ya wuce sama da sauri. Kallon ƙofar ta yi, ta je ta datse da sauri kafin ta bi shi saman ita ma. Gabaki ɗaya ta manta da wani abu wai shi knocking. Tana zuwa ta tura ƙofar a ruɗe, tana son jin lafiyarsa. Daidai lokacin Dr. Umar ya cire rigar jikinsa, ya rage daga shi sai gajeren wando, dama tuni ya zara dogon wandon da ke jikinsa. Take faffaɗan ƙirjinsa ya bayyana, ƙirarsa ta mazantaka ta fito. Wani irin mutuwar tsaye Mira ta yi bakinta a hangame. Ita bata ƙarasa ciki ba, ita kuma bata koma waje ba. Fuska ya haɗe sosai ce, "Ke, a gidanku ba a koya miki sallama ba ne?" A firgice Mira ta ce, "Ya haƙuri." Ta furta hakan bakinta na rawa, ta yi ƙoƙarin juya da sauri. Tsaki Dr. Umar ya yi kawai, shi ma ya shige toilet. Kallon kansa Sagir ya yi a madubi wayewar yau, ya ga duk ta kumbura. Ransa ne ya ɓace sosai, gashi a yau ɗin nan za a fara duk wani event da za a yi na bikinsa. Yana tsayen ne ya ji an fara masa knocking ta waje. Kin magana yi, don tun jiya da ya fice da sassafe bai ƙara waiwayar gidan ba saboda kama sa da Dr. Umar ya yi. Ko da yake har lokacin ma ba su fahimci Dr. Umar ɗin ne ya yi musu hakan ba. Ci gaba da buga masa ƙofar akai. A tunzure ya je ya buɗe yana faɗin, "Wai uban waye mai nacin bugun ƙofar nan?" Ya ƙarasa magana yana buɗe ƙofar tasa. Wani irin mugun tsaki ya ja harare na bakin ƙofar kafin ya juya. Saratu da tun jiya ta lura da rashin shigowarsa gida shi yasa sam ta kasa natsuwa. Sai dubansa take, tana so ta zo ta duba shi saboda ajiyan ta ji alaman shigowarsa a gidan. Babu damar hakan sai yanzu da Hajji Aisha ta nemi a tura mata ta kira mata shi. Ta ce za ta je da kanta. Ganin yadda idonsa da bakinsa suka kumbura ne yasa hankalinta ya tashi. Da sauri ta faɗa ɗakin, bakinta na rawa ta ce, "Sagiru, waye ya maka wannan mugun abin?" Ya ta faɗi hakan tana nuna fuskarsa da yatsa. Ji ta an buge yatsan nata kamar zai lankwashe. Da sauri ta ji hannun nata dan azaba. Cikin jin haushi ya ce, "Ke wace ce da zaki dinga nuna ni da hannu?
Bayan haka ma wani iya shege ne ya kawo ki ɗaki na banda baƙar jaraba da wannan safiyar ki ishe ni? A ruɗe Saratu ta ce, ka yi haƙuri, dama Hajiya ce ta ce na zo na kira ka. Tsaki mai sauti Sagir ɗin yayi ya ce, da Allah ni fice mini daga waje. A hanzarce kuwa Saratu ta juya da sauri tana waiwayen fuskar sa da ta kumbura sosai. Kayansa da ya ɗauko ya saka kafin ya wuce part ɗin Momi ɗin. Suna zaune da Daddy, ya sallama ya shiga. Zama ya ƙasa yana dukar da kansa, dukkan su biyun kallonsa suke da mamaki. Hajiya Aisha ce ta ce, Sagir, wannan kumburin fuskar taka a ina ka samo shi? Sake dukar da kansa kafin ya ce, bigewa ne. Daddy ya ce, bigewa kuma? Da me ka bige? Sagir rasa amsar da zai ba su, kawai yayi shiru. Ganin haka yasa Daddyn ya ci gaba da magana yana faɗin, Sagir, tunda har aurenka ya matso, akalla bai fi saura kwana 3 ba, ina son kafin lokacin a ce ka tattaro mini duk wani result ɗinka na can school ɗin. A firgice Sagir ya ɗago yana duban Daddy ɗin, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi. Daddy ya girgiza kansa ya ce, ina so na baka wani kamfanin ɗin da zaka juya shi don kai ma ka riƙe kanka, but sai na ga takardun ka sana. Wata irin zufa ce ta fara karyo wa Sagir, take ya fara zinduma wa Professor Aliyu zagi har cikin ransa yake jin takaicin canjin department ɗin da aka yi masa. Yanzu ta ina zai samar wa Daddy wannan takardu? Daddy ne ya katse masa tunanin da faɗin, na san irin karatun ka Sagir, ina so na ga irin point ɗin da kake ja a school ɗin, a nan ne zan san matsayin da zan ɗora ka. Ɗagowa Sagir yana ɗan ɓata rai ya ce, haba Daddy, wasu ma can daban ka ba su matsayi mai girma a manyan kamfani ɗinka, bare ni da nake jininka. Ai kamata ai kawai ka ce na bar BUK ɗin nan na zo ka damƙa mini wannan ƙaton kamfani ɗin naka na nan. Kallon sa sosai Daddy yayi, a taƙaice ce, sai yanzu ka ƙara tabbatar mini da ba karatun kake a school ɗin ba. Shi yasa sam you don't know the meaning of company bare abubuwan da ke ciki at all. Kawar da kai gefe Sagir ɗin yana mazurai. Daddy ya ci gaba da faɗin, idan har kana son ka ci gaba da riƙe matarka da mutunci da kuma daraja, tabbas sai ka kawo mini takardun school ɗinka. Na ga a wane matsayi kake ciki, idan ba haka ba. Sai kuma Daddy ɗin ya shiru. Dagowa Sagir yana kallon Daddy yana jiran ya ji me zai ce. Daddy ya ce, abinda ya fi maka sauƙi shine na ga abin da kake a school. Tashi Sagir ya koma, sallama ne bai musu ba, ya fice a tunzure ga baki ɗaya. Hankalinsa a tashe yake, yanzu ta wace hanya zai bullo lamarin nan? Saratu da ke laɓe daga can ƙofar kicin ta ji nata hankalin ita ma ya tashi. A da tana burin Sagir ɗin yayi aure ko za a damƙa masa wata dukiyar da zai juya, sai kuma ya ta ji wani sabon salo, wai takardu. Ashe dai su Daddy da take kallo haka da wayansu. Nan ta fara tunanin ya za a yi wannan takardun su samu. Take a karon farko ta ji haushin Sagir ɗin matuƙa da rashin kwakwalwarsa, don tana jin za su da ɗazu suna magan shekara 2 da ta wuce ya kamata a ce ya gama karatu, amma har yanzu jiya a yau ba labari. Mira tana gama rufe jarkar ruwan da ta yi ma Abba addu'a. Ta yi ma Abba addu'a ta ɗauka a hannunta bayan ta gyara hijab ɗinta ta fito. Yau kusan kwana 5 kenan ana ba shi maganin yana amfani da shi. Tun kafin ta sha kwana take jiyo kakarin aman Malam Sale. Da sauri ta ƙara sauran tafiyarta tana ɗaga nesa da shi. Ta hango ashe amai yake yi, da sauri ta isa gare shi ta ga yana wani irin amai na baƙin abu kamar ruwa yana fita a bakinsa. Da sauri Mira ta juya wajen Malam Habu mai gadi da nufin sanar masa, suka ci karo da Dr. Umar ɗin da ya dawo gidan. Binta da kallo mamaki yayi, da sauri ta ce, yauwa, dan Allah ya Umar, taho mu je, Abba ba lafiya. Ta faɗi haka a rikice. A ruɗe dukansu suka isa gaban Abba da ya riƙe makogwaronsa da ke masa zafi sosai. Riƙo shi Dr. Umar yana faɗin, sannan Abba, bari mu je hospital. Riƙe hannunsa Abba ya girgiza masa kai yana nishi a hankali. Daidai lokacin Mira ta miƙa masa ruwan da ta ɗebo don ya wanke bakinsa. Wankewa Abba ya kafin suka matsa a wajen. Kallon shi Dr. Umar ya ce, Abba, me yasa ba za mu je asibiti ba? Abba ya girgiza masa kai yana buɗe baki domin jinsa yake yi kamar zai yi magana, sai ya ji wani abu ya tokare shi. Shi yasa yake ta wannan kakale-kakalen aman, saboda yana jin kamar abin zai fita. Miƙo masa jakar Mira ta yi ta ce, Miƙo masa jarkar Mira ta yi ta ce masa, Abba, ga sauran maganin, sai ka ci gaba da amfani da shi. Karɓa da murna domin tabbas yana jin daɗin maganin. Mira ta ce, da fatan kana jin daɗin shi.
Girgiza kai Abba ya da fara'arsa sosai yana washe baki. Dr. Umar ya taimaka masa ya koma cikin ɗakin, sai da ya kwanta saboda makogwaron nasa da ke zafi kafin suka fito. A tare suka shiga falon su Dr. Umar ɗin, ya zaro wayarsa da ke ringing tun ɗazu. Ɗauka ya saboda ya gane mai kiran, zama ya kan kujera fara amsa wayar Salma. Salma da ke ɗayan ɓarin ta ce, "Dr. Umar, kwana biyu na ji ka shure, kuma idan na zo ofis PA ɗinka baya bari na in shiga. Wai hakan me ke faruwa ne?" Ɗan kallon Mira ya yi da take ƙoƙarin tafiya ɗakin ta yi kafin ya maida hankalinsa kan Salma, yana ɗan ɗaga murya yadda Miran za ta ji. Ya yi ɗan guntun murmushi ce, "Kar ki damu, tomorrow zan yi masa magana yadda zai fahimci su waye ya dace su shiga ofis ɗina." Ya ƙarasa magana yana satar kallon Mira da ta kasa tafiya sai ma juyowa da ta yi. A tunzure ta riƙe ƙugunta, duka biyun tana jin wani irin kishi na taso mata. Hakan yasa ya maida hankalinsa kan waya yana sauraron Salma. Da murna Salma ta ce, "Shikenan, zan zo gobe." Nan suka ci gaba da wayar yana biye mata, ba dan komai ba ko sai domin Mira ta ji haushi. Sai da ya gaji da jin shirmanta kafin ya kashe. Mira da tun ɗazu ta daskare a tsaye tana sauraron sa ta matso inda take, ranta a ɓaci ta ce, "Ya Umar." Kallon ta yayi up and down ya ce, "Ya kai?" Dan kawar da kanta Mira ta tana ƙoƙarin zama nesa da shi ta ce, "Ina son mu yi magana ne." Aje wayarsa yayi yana mai bata attention ɗinsa. Ya ce, "Meye matsalar?" Mira ta ɗan ja numfashinta sosai. "Kusan watanni kenan da aurenmu, amma har yanzu ban san meye asalin matsayina a gidan nan ba. Auren da kai da kanka ka nemi a yi shi, ko ba dan ni da nake mace yarinya ba, ya kamata a ce ka dubi girma da matsayin aure ka saurare ni ta wani ɓangaren." Haɗe fuska Dr. Umar ɗin ya ce, "Yaushe kika fara zama mai saurin mantuwa ne?" Mira ta ce, "Kamar ya?" Dr. Umar ya ce, "Kin manta tun lokacin da kika shigo gidan nan na ce kada ki kuskura ki ɗauki kanki a matsayin mata? Domin ke ɗin baki da bambanci da wacce ta zo aikatau." Mira na share hawayen da suka gangaro mata ta ce, "Yanzu tsawon lokacin nan ban cancanci a ce ka manta da abin da ya faru a baya ka rungumi aurenka ba?" Yar dariyar takaici Umar ya ce, "Na manta?" Sai kuma ya yi shiru yana ƙare mata kallo ya ce, A jaririya na ɗauke ki wacce bata san me ake kira da aure ba, but na ga kamar ke ɗin kin zaƙe da yawa, alamu ya nuna kin san me auren, wato kina buƙatar namijin da zai ɗebe miki kewa ko?" Cikin mugun tashin hankali Mira ta ce, "Ya Umar." Dr. Umar cikin tsare gira ya ce, "Ba hakan ba ne, a zatonki ni ɗin kowace kucakar ce za ta burge ni har na ji ina sha'awar ɗaukar ta a matsayin mata? Look Mira, idan ma ni kike tunanin zan zame maki wani ɓangare na rayuwarki, kin yi wa kanki guguwar fahimta. Domin ke ɗin ba kya cikin tsarin irin matar da nake so, baki da class ɗin da ya dace na jera hanya da ke a matsayin mata, baki da ƙirar jikin da zan kalla ki burge ni a matsayin mata. Ban taba jin ina jin sha'awar kasancewa da ke ba, Mira. Da zaran Abba ya koma gida zan yi ƙoƙari na ga na baki sallama kin tafi gidanku, domin amfanin ki ma ya kusa karewa a gidan nan." A razana Mira ta ce, "Bayan cin mutunci da waɗannan mugayen kalaman da ka furta a kaina, za ka tozarta ni da saki?" Kawar da kansa yana jin wani irin abu na tokare masa ƙirji ce, "Hakan dai nake tunani, kuma idan hakan zai sa ki ji kamar na tozarta ki, to kuwa ba shakka ɗaukar fansar da na ya zo akan gaba kenan. Matukar Abba ya koma gida, to a satin zaki bar gidan nan, domin ci gaba da zama da ke bai da wani amfani." Ya magana yana zube mata idanunsa a nata. Rintsa ido Mira ta yi, jikinta sai rawa yake saboda tashin hankali, ta ce, "Akan laifin da ba nawa ba kake fatan ka tozarta ni, Yaya Umar?" Ta ƙarasa magana tana buɗe idanta a kansa ta ci gaba da faɗin, "Ko halin da Abba yake ciki kai baka gani? Mutunci na kawai kake nema ka ga ka zidda aure na da bai shekara ba?" Dr. Umar na shirin tashi ya ce, "Idan ta Abba ne, ki rubuta duk wani kuɗin aikin da kika yi masa na samun sauƙi da zaran ya fara magana, ni ko zan biya ki shi. Dama na san tunda kika fara rawar jiki akan sa, na san cewa ba don Allah kike ba, kina yi ne don ki samu kusanci a gare ni, wanda hakan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan kar nake kallon komai, lokaci kawai nake jira na samo matar da ta dace da ni." Ya karasa magana yana tafiya kafin ya fara taka step ɗin, ko waiwayenta baya yi. Bin bayansa ta yi da kallo har ya kule ya shige ɗaki, bata daina kallon hanyar step ɗin ba.
Zuwa yanzu ga baki ɗaya kukan da take ya daina zubowa, sabon samun kanta ta yi da tashi. Ta wuce ɗakinta, tana shiga ta fara jawo tsohuwar trolley ɗinta da ta zo da shi. Sai yanzu ta fara tunanin irin auren cin mutuncin da Dr. Umar ɗin ya yi da ita, auren da babu sutura bare kayan kwalliya. Zuciyarta ta ce take zuga ta akan kawai ta tafi, gara ta bar masa gidan ya je ya auri wacce yake so ɗin. Zuciyarta banda zafi babu abin da take. Har ta fara zuba kaya a trolley ɗinta, tunanin Abba ya faɗo mata. Wani irin tausayinsa ne ya sake kama ta, har ga Allah take tausayin bawan Allah nan, amma tsabar wulakancin Dr. Umar ya dubi ƙwayar idanunta ya ce wai dan neman kusanci take yi. Ranta ya ɓaci sosai, sai dai tana so ta ga samun sauƙin Abba domin ta fara ganin alamar hakan. A hankali ta sulale ƙasa, wasu irin zafafan hawaye ne na kwarara akan kumatunta. Ta rasa wace irin rayuwa take ciki. Gidan ubanta bata ji daɗi ba, yanzu ma gidan mijin bata moru ba. A maimakon a ga ta yi kyau ta yi haske, sai ma sake ramewa ta yi da baki, dan ma jikinta ba mai nuna ba ne, ba mai nuna rama ba ne, shi yasa ake ganin ta kamar a cike. Saboda yadda take kwana da tashi cikin razana da firgici, rana ba ta ƙarya sai dai ya ta ci kunya. Yau ta kasance Saturday inda dubban manyan kusoshin masu kuɗin Najeriya da wasu na mutanen ƙetare suka halarci ɗaurin auren Sagir Abdullahi Umar Mai Fata da amaryarsa Shafa'atu Ibrahim Usman, da yake sun ɓoye sunan mahaifinsu ne na asali, shi ya sanya suka yi amfani da sunan dad ɗin da ko dangin ubansu ba su san da shi ba. Mom ta yi hakan ne saboda tana tsoron kada a samu cikas a auren, ita dai burinta kawai a yi a ɗaura. Faɗin irin watsewa da shagulgulan da aka yi a wannan bikin ba a magana, domin a wannan ranar ma Faisal ya angwance da amaryarsa Jamila. Saratu ce ta fito daga ɓangaren da take zaune na masu aiki, ta ci ado za a je Mothers event. Kalar lace ɗin da su mom suka fitar mai mugun tsada da kuɗi kusan 100,000 shine a jikinta, ita ma ta saka. Tun daga wajen masu aikin ake binta da kallon mamaki. Shiga part ɗin Hajiya Aisha kenan Hajjaju ta jawo ta da sauri ta ce, "Saratu ko ba Saratu ba ce?" Ta yi magana tana kallon kayan da ke jikinta. Saratu na washe baki ta ce, "Ni ce Hajjaju, wani abu kike buƙata?" Ja ba Hajjaju ta tana tafa hannu ta ce, "Ke kuwa Saratu, a ina kika samu uban kuɗin da kika ɗinka kayan da iyayen yaro za su saka?" Fara'a Saratu ce ta fara raguwa zuwa ɓacin rai. Waigawa ba ta yi ta ga har an fara taruwa a wajen abinka da taron biki. Saratu ta ce, "Haba Hajjaji, yanzu dan na yi ankon iyaye shine abin ai aibi a ciki?" Daidai lokacin Momi da friends ɗinta suka fito, hajiyoyi da su wanda su ma ake damawa da su a duniyar naira. Wata daga cikinsu ta ce, "Hajjaji, wace ce wannan ɗin?" Hajjaji ta ce, "Wace ce kuwa idan ba 'yar aiki ba?" Fuska a haɗe wata ƙosasshiyar hajiya a ciki ta ce, "Kan uban nan, ankon da ke jikinmu shine wannan jemammiyar mai aikin tasa ta sa ita ma a jikinta." A ruɗe Satu ta dube su ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ni ma Sagir kamar ɗa ne a guna ko Hajiya?" Ta kare zancen nata kan Hajiya Aisha da ranta ya yi mugun ɓaci saboda kunyar da ta bata gaban friends ɗinta. Wasu ma matan alhazai ne, abokan daddy ɗin da ke hulɗa da su. A tunzure, ku gafarce ni. A tunzure Hajiya Aisha ce, "Saboda yana kamar ɗa a wajen ki sai aka ce ɗanki ne? Me yasa kika fiye shiga sabgar da ba a saka ki a ciki ba?" Sakin baki Saratu sai tana kallon Hajiya Aisha da ta rufe ido, ta fara zabga mata faɗa. A tsorace ta ce, "Don Allah ki haƙuri Hajiya, ni duk ban san hakan zai ɓata muku rai ba." Rai ɓaci Hajiya Aisha ta ce, "Yanzu nan ba sai an jima ba nake son ki yi maza ki cire kayan da ke jikinki idan ba so kike yi ki fuskanci mummunan hukunci daga gare ni ba." Gaba ɗaya Saratun ta ruɗe, ba taɓa zaton Hajiya Aisha ta iya faɗa ba bare masifa ba. Saboda rikicewa tun daga wajen ta fara cire ɗan kwalin kanta da ta ci gwagwaro, tana tafiya da sauri. Takalmin da ta sa mai ɗan tudu shi ma ta gurɗe garin sauri, saura kaɗan ta faɗi. Zanin da ke jikinta duk ya harɗe ta, hakan ya sa ta fisge zanin ya rage mata daga ita sai fatarinta, tana tafe tsingil tsingil cikin taron biki. Ai kuwa me mutane za su mata idan ba dariya ba? Sai gulmarta ake wata wata na cewa, "Ni da farko ma da na zo bikin na ɗauka ita ce uwar ango ɗin, yanda na ga duk abin da aka ce ina uwar ɗa, in dai Hajiya Aisha ba ta wajen zaka ga ta yi tsugul ta ce gata, ashe yar aiki ce, gaskiya ta tsake da yawa."
Kashi masu sauraro, lallai ni ma ina ta ƙoƙarin zaƙewa, ashe yau kun samu bonus kenan saboda minute ɗin da nake ya ɗanɗara. To duka ina ga barin dakata a sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.